Mutan ƙauye wanda baya jin tsoron Allah.
Ƙara lafiya.
Ba wani abu yanzu?
Babu, yanzu masu kalangun nan suna zuwa, to na sanya zan da su. Ranka daɗe. To.
Kun san yanzu ya za a yi? Wata shawara zan baku.
Muna jin ka.
Saboda abin da yake faruwa, kun ga dai irin takuna a garin nan.
Gaskiya ne.
Ba na tsoron kowa, duk wanda ya mun taka shi zan, kuma na taka banza. Kuma in ka taka ni, ka taka wani, kuma ka taka ɗan wani.
Gaskiya ne.
To ku zama ni.
To ai yanda muka ga kana gabatar da rayuwarka, dole ne mu ma mu sa idan mu bi rayuwar mu yanda kake gabatar da rayuwarka.
To haka nake so.
Ni fa ina jin daɗin alaƙata da kai saboda duk wanda ya min babu wanda nake ragawa sakamakon zamana da kai wallahi. Allah wallahi.
To shawara ita ce, kar ku ci kayan wani, banda sata, banda shaye-shaye, banda bariki ma kawai.
Caka mutum ƙarfe
Amma duk mutumin da ya muku kawai kumar.
A ai wannan abu ne mai sauƙi ma.
Ba shi
Sha zaman ka kawo.
Kuma kun san halina wallahi, duk wanda kuka zo kuka tsaya kuna hannu wura wura, ni na ga ku ba ku ba ni zan muku.
Kai ne matsoraci, kai ne matsoraci. To billahi lazi in je za mu fita aiki ko wani
Ran nan ba abu aka dawo ba kai ka fita a guje ba. Ka ce ni ne matsoraci?
To wannan duk wannan takau. Kawai shine maganar da zan gaya muku.
Tanan Kano.
Ba matsala.
Ke. Ke. Jimana.
Ubanki wane ne a garin nan yana miki magana kai? Allah wallahi sai in ɗauko ta wallahi. Allah wallahi.
Kai baka da hankali wallahi. Kai waccan da kake gani, kai ka san yar waye a garin nan?
To kana mata magana ba ta saurare ka ba.
Allah malam ƙarfin baki dalla malam, ka san matsayin ta?
Kawai kai shiru tun da ya ce kai shiru, kai shiru da bakinka.
Kai wani lokacin gaba ɗaya mugun gora ne kai wallahi. Dalla ina zuwa dalla.
Kai kake cewa mu biya ta tasa. Yanzu ka ga abin da ya ma tun kan aje ko ina. Gashi kai ga abin da ya ma.
To ni bana barin ta kwana ko a ina take.
To gashi nan kan ta kwanan sai ta kwana da kai. Da ka ƙyale shi.
Dalla ware. Ni fa da kake gani na nan babu fa wanda na raga. Shi ma kansa ina bin sa ne ta dalilin wasu abubuwa.
Eh me yasa da yake gurin kai shiru da ka ci gaba da magana? Ai da ka ci gaba.
To dan munafika yayi ka je ka ga masa.
Dan munafuka.
Tashi gaba gurin nan.
A'a to wannan abu mai sauƙi, duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. To Allah ya isa ma.
Dan raina hankali. Ni fa shi ma din dama ina jin haushin babansa kuma a kansa akwai wani gaba da nake so a kai, billahi lazi zan kwaikwaya masa. Hauka ake yi. Bara ma in tafi wajen jangulin jin so ba.
Ina ta miki magana, ina ta miki magana, kin ki kula ni. Ke. Ke. Ha. Ke, wai ke baki san waye ni ko kuma dan waye ni a garin nan ba? Ke billahi ba zai yi ba. Ya mana. Sai na zo na tare ki inda miki magana kina wani jijji da kai, ke ba kowa ba komai komai a garin nan ba. Haba. Ai sai ki da ki saurare ni ki ji me zan ce miki, amma kawai kin wani tokin da kago kai irin wannan ne rabon ku ke guduwa ya barku. Kin san ni dan gidan waye a garin nan?
To ni mai ruwa na ko kai ɗan gidan waye ne?
Ba ruwanki? To yanzu ba wani ɓata lokaci, kawai san ki nake yi, kawai zaki soyayya da ni, idan auren ya zo mu yi, in ma aure bai zo ba dai mu soyayya.
To ni ba na son ka. Tunda ba a soyayya dole.
Ba kya so na? Ni ba na son ka. Ina bi kira mutunci. Na rantsi da girman bari ma zan duba takardar babana ta yan bahi. Allah ya sa sunan babanku ya fito a cikin yancin bahi. Ki ga haukan da zan miki, na rantsi da Allah ya je. Kina zaune na kika kawai mun zo mun sa gidanku a kasuwa yas. Don wani zai mun rai mutunci kin kuma kin bar arziki. Alƙur'anin Ubangiji kin bar arziki. Wadi yarinyar da na je hake mun wulakanci.
Tun ɗazu na zo ina ta magana ka yi shiru. Ko me yake damun ka oho?
Kawai ka ni tunani nake yi wallahi.
To tunanin bayan da aka yi mutuwa ba ko yi babban rashi, tunanin me zai tafi? Irin wannan tunanin na koyan da aka yi mutuwa ko suka yi rashi shine za su ce za su wani tafi tunani. Me na wani tunani?
Tunanin da nake yi yana alaƙa da haka. Domin soyayya ce ta shiga cikin rayuwata ta dabaibaye ni.
To.
Na kasa gaba na kasa baya.
Wannan wani irin kwa tunani ne haka?
Tunani nake akan Jamila a gidan Malam Bawa. Dan wallahi wannan yarinyar kifin gwangwanin zuciyata ce. Ina ji da ita kuma na rasa ta yanda zan ga alaƙa ta daidai da ita ta dore.
To in ma gwangwanin dai cikin zuciyarka ce ba ma kifi ba, wannan me za ka yi da ita? Ta wuce ajinka, makarantar boko fa babanta ya sa ta. Akwai me za ka yi da ita?
Ban gane me zan da ita ba, me kike so ka ce?
A to, ta shiga makarantar kafirai boko fa. Mutum da muka taso ka muna.
Kai dalla can ba gidaje. Dalla mu ma da ba a samu abokan ba tunani da na sani muke yi. Kana kai har yanzu baka fita daga cikin wannan kangin jahilcin ba ne.
Ba batun kangin jahilci, ni da boko haihata haihata.
Kai ma in kana so to ba zan hana ka ba, shawara ce dai a mazaunin ni na abokinka amininka.
Kai yanzu baka ga ci gaban boko ba?
A'a, ni ban ga wani ci gaba ba.
Ko akan ka baka ga darasi ba akan mu, akan yadda muke gabatar da rayuwa baka gani ba?
To ni ina wani darasi na gani?
Mahaukacin banza wanda baka da lissafi.
Shawara dai ta dai fi ƙarfinka, ko me ka ce min dai na yadda ta shiga makarantar kafirai ko me dai. Ni zan ɗan je ana jira na.
In Allah ya ban dan munafuka sai ka hana.
Eh, na ji ba.
Dan raina hankali. Haba. Ni fa duk uban da zai kawo mun waigi tsakanin ni da Jamila, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ga bayansa. Ni fa wannan ita ce zogalan zuciyata, ita nake zaga in ji sa'ida, in ji ka, in ji komai. Haba, hauka ake yi, in ban so ta ba uban wa zan so? Yanda take da dattako a nan garin, ai da biyu nake santa. Kaga fa Jamila, haba, ka bari dai.
Jamila. Jamila.
Na'am baba.
Ya jikin na?
Da sauƙi.
Da sauƙi?
Eh.
To kin ga abin da za a yi.
Eh.
Ɗauko mayafinki ki je gidan Asabe Ungozoma.
To.
Ki ce ta zo.
To.
Ta zo ta taimake ki.
To.
Kin ji ko?
To.
Eh, ɗauko mayafinki. To ni kuma me ya kamata? Maza, maza.
To ba. To na tafi.
Eh, je ki bari in ganta.
Mm. Salamu alaikum. Baba Asabe! Baba Asabe! Baba Asabe, jikin mama ne ya tashi.
Jamila. Jikin mama ne ya tashi.
Jikin mama ne ya tashi, Baba Asabe.
To yi haƙuri Jamila, don Allah ki haƙuri, bari in ɗauko gyale na mu je, kin ji ko?
To. To. To.
Mu je, mu je, mu je. Mu je. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Baba ba.
Yaya, yaya mai jikin?
Yauwa Asabe, wallahi tana yunkuri. Tana ta yunkuri.
Bismillahi Allah.
In shigo?
A a a a kaɗan jira. Ke, je ki waje, je ki waje.
To.
Je ki waje.
To.
Yawwa.
Akwai wasiƙa da kace a rubuta.
Eh.
Na fara da sunan Allah a farko, kuma na ɗaɗa sallamomi masu ƙarfi.
Yawwa. Masha Allahu.
Sai na ɗebi wasu kalamai masu ƙarfi sai na zuba ciki.
Masha Allahu.
Ana kai wasiƙar nan an gama lissafi.
Shine magana. Shine magana. Eh.
Allah sarki.
Da suwa da suwa ake mun kuɗi?
Eh, a nan garin ka gan ka kewaya nan gabar ɗin nan?
Eh.
Ba wanda baka bi bashi. Idan aka yamma, ita ma ba wanda baka bi bashi.
Masha Allahu.
A nan matsalar mu mutum ɗaya ne, Malam Bawa.
Waye?
Shi kaɗai ne ba ma bi bashi, ba kuma mu samu hanyar da za mu loda masa bashi.
Ai yaƙi ne. Wai ai shi baya karɓar irin wannan bashin, wane ne kaza da kaza.
Ai bai san ka ba ne.
Ah.
Tsiyan nasara sai za shi gida. Ni na riga na san target ɗinsa kake wallahi. Iya faɗowa komarka, insha Allah zai gane kuransa. Shi ne ai.
Ya maganar wannan haba sai duba.
Sai duba. Wanda aka karɓa jingina.
Aka karɓa jingina, to ka san ta lokaci ya wuce.
Ai abin da yake faruwa.
Yawwa.
Ba ita ce muka yi magana da kai ba, cewar babu daɗewa za a yi a shiga da ita gida?
Masha Allahu. Masha Allahu.
Dan ni fata na ma ni yadda na san kana yi, ba za a wuce sati ba.
Wa hauka ke yi? Ya sati?
A wuce sati.
Ta ina za a wuce sati? A shirya komai. Rubuta mana sati.
Ai har na sa masa hannu.
Madalla.
Na tubga masa sa hannu.
Allah dai Ubangiji sai yaran nan ma sai ba jikin kuma na ba.
Amin, amin. Allah ya taimake mu. Allah Ubangiji sa lafiya.
Malam barka dai.
Eh, barka dai.
Yawa to.
Eh,
Baba.
Hmm.
Wallahi wani abu ne na ɗan tuhuma da shi na albishir.
Masha Allah. Ai kuwa.
Ka san ban gaya ma ba.
Eh.
To gaskiyar lamari na ga yarinyar da nake so fa zan aura. Kuma dole yanzu iyayenta sun ce in yi magana.
Eh.
Shi ne sa da nace bari in zo in same ka yau dai.
Eh.
Yau dai in cire kunya in gaya ma kawai.
Ga na wannan shine magana.
Wannan shine gaskiya.
Eh, kai daidai.
Dama kyan ɗa igaji ubansa.
Warai kuwa.
Ka ga gyatuminka kake gani hamshakin mutum ne. Ya yi aure aure ya kuma haifi yaya.
Wa tsakanin Sudan ma da Ethiopia Matan da na aura sun fi guda 40.
Shine ai. Ni kai na hidda lissafi na ikari.
Wa!
Saboda gaskiya, gaskiya, gaskiyar lamari barin gaya ma. In dai ba auren yarinyar nan ba, ko kuma ba a yi min aure ba, to magana ta Allah dan ganin nan da kake min ma kake neman karata dan zan iya zinduma in shiga duniya.
A'a.
Oh, menene me?
Ba za a yi haka ba.
Ki zinduma mana. Kai.
Kai kanka fa da kake kai.
Kai.
Yaro.
Shiga tsakanin Barta Sudan da Ethiopia, tsakanin wa'annan ƙasashen da na fantsama da shiga duniya sai da na shekara 40.
Tun ana rubutu sai da biro ya
Kwata kwata gidan rediyo ku tun ana zuwa ana karɓar sanarwa har suka ce kai littafi ya cika.
Amma dai ranka ya daɗe.
Ka shiga duniyar.
A'a, ai Ba za a yi haka ba.
Dan Allah ka shiga. Ba zama duniyar. Hais ta ci ubanta.
Alhajin Allah.
Hais.
Wannan yaron.
Da Allah na zuwa.
Kaɗai rage a gaban ka.
Hais ta ci ubanta.
Kai mai dan Allah ka tafi.
A daidaita sahu ya ci ubansa. Hannu za ga wani shiga duniya. Ka zo zai shiga duniya.
A yi haƙuri dai. Amma a duba maganar yaron nan. A yi haƙuri.
To ka zo mun sai ka zo mun da salama. Wa nake kallo in ba kai ba? Shikenan zan zauna in tattauna. Wace yarinya ce?
Wannan yarinya ce Seluba. Wacce aka baka jingina kuɗin.
Ai wannan kama kaga dara sai da ci gida wallahi. Sai luba, sai luba ka ɗauko?
Seluba nake so wallahi.
To Sai ka ajiye.
Haladu.
Ka ce ka ɗauko sai ka ƙarasa zancen ka.
A'a, ai.
Sai ka ƙarasa zancen ka.
A'a, Haladu. Tahi ka je.
Allah sai ya gaya masa. Sai ka ce sai ka ƙarasa zancen ka. Sai ka ƙarasa zancen ka da ka ce masa sai da ya ita ya ɗauko sai ka ajiye ka kasa.
Haladu.
Wannan kake ji?
Ko sai luba.
Matso min nan.
Sai ka ajiye.
Kar ka kare hannunka wallahi na gaya maka Allah kar ka kare. Wallahi tallahi kar ka kare hannunka. Kar ka kare. Ƙarasa zancen.
Eh, Haladu ka ɗauko tsiya. Wannan yarinya da ka ɗauko jatiminka ya gama ɗana tarakunsa nan da sati ɗaya.
To!
Za mu aure ta. In Allah ya yarda.
Ka canza shawara.
Ba a duba yanayin nan.
An ƙi a duba. An ƙi a duba. Idan mota ya ci ubansa.
Ni inda zan faɗa kawai nake.
Yau ka faɗa ina za ka faɗa kuwa? In wuce nan gidan? Ha?
Gaskiya din ka ga bana nan gaskiya na tafi.
To ina kai kai ni ja ce ta wanda sai in mamaki. Ina jirgin nan aka yi daga Kaduna zuwa Abuja. Mai gudun nan.
Na ƙasa kenan.
To mu tun a Jamus muka san shi shekara kusan yanzu an kai za a kai shekara 80. Ku ne ya zo muku yanzu nan.
Kwanan nan.
Ah!
Shi ma ina ta fatan Alhaji da sunanka in samu in shiga birni in gan shi.
Kar ka damu mana haba. Ban Allah shiga gida sai an yi shawara wannan magana taka.
Baba.
Ba za fa za a yi ba.
Na baba.
Eh.
Wani ne ban shawara ya ce ya kamata a wanke min babur ɗan 200 za ka ban nan na wanke.
Wanke babur da 200?
Eh.
Ka ji kai. Mu lokacin muna yara idan za mu je sinima Eldorado ko Plaza sinima, idan ka je ƙofar Plaza sinima ajiya za ka yi, yaro ne zai yi maka shi fes kuma kwandala ba za ka bayar ba.
A kyauta.
To ku sinima ce ba kwa zuwa yanzu kana zuwa gurin kallon nan ai ka da A to.
Wallahi da ya rage. Haladu da ka gaji ubanka da mun yi alfahari da kai.
Yan banza yan wuce ka kana bata ka lokaci.
Wallahi tallahi. Na ƙara lafiya.
Sabon garin nan ka je ka ajiye.
A gaban ɗanka kana ambaton sabon gari. Sai yayi tunanin cewar
Me?
ka daɗe kana wa'azi. Shi ne ai.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga, ba batun riba don alkhairi ba. Gashi ka iya burga katon ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Ga gobara da kogi, Allah sarki shi yake kare ta. Mai kira ga mutane, al'umma sai mu daina mugunta. Zabuwa kin zane, shi ne ya saka ake gane ta.
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment.